وامتدانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu yau tana bayani akan shaye-shaye da kayayyakin da ake ci mata ramol da abin da yake kama da su a cikin jama'a ko kuma ɗaiɗaikun al'umma. Godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya girmamar da mutum kuma ya fifita shi akan zai yawa cikin halittun da ya yi fifitawa. Lalle Allah maɗaukakin sarki ya ce mun girmama 'ya'yan annabi Adam, mun ɗauke su saman sarari da kuma teku, sannan muka azirta su daga abubuwa waɗanda suke masu daɗi. Lalle mun fifita sashen su akan sashe zai yawa akan fifitawa. Na shaida, na yadda, na yadda, na amince babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Na shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa, aminci mai yawa ya tabbata ga zuriyarsa. Allah maɗaukakin sarki, manzo sallallahu alaihi wasallam shina cewa kowane mutum yana wayuwar gari akwai mai sai da kansa ko ya yanta ta ko ya halaka ta. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ku waɗannan da suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ya ku bayan Allah, lalle mafi girman ni'ima wadda Allah ya wa mutum bayan ni'imar musulunci shine Allah ya yi masa ni'ima ta hankali. Wannan ni'ima ta hankali da shine mutum ke ganewa zuwa ga aikin alkhairi kuma ya nisanci aikin sharri. Da shine dan adamu yake hawa don ya samu karbuwa, da shine kuma yake kangara zuwa ga abin da ya shafi ɓangaren kaskanci. Ya bambanta tsakankanin ɗaukaka ta matsayi da kuma kaskanci na ƙasa-ƙasa. Allah maɗaukakin sarki shina cewa haƙiƙa mun talitan ma jahannama zai yawa cikin mutane da aljannu, ga su suna da zukata amma ba su da fahimta da waɗannan zukata, kuma suna da idanuwa na kallo amma ba su da gani gani na fahimta, sannan suna da kunnuwa na saurare amma kuma ba su aiki da abin da kunnayensu ya kamata su yi aiki. Sai Allah ce waɗannan mutane sun zamo kamar dabbobi, kai sun mahi dabba bacewa a hanya madaidaiciya, kuma waɗannan su ne rabkanannu. Ya ku bayan Allah, mafi girman abin da ya kamata mai hankali a jarabe shi da shi a wannan zamani shine fifitawa da an kai ga wasu al'umma, aka jarrabe su da haɗawa hanyar shaye-shaye da kuma afka babban laihi na watsa ƙwayoyi a cikin al'umma da kuma shan abin da zai kawo haɗari ga rayuwa. Lallai shaye-shaye da al'umma suke suntuɓa ciki yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana cikin sharri wanda yake mawuyacin hali ne mutum ya fara wannan sharri ya dawo zuwa ga hanya. Ya ku bayan Allah, lallai ɗabi'u na ƙwarai ana son a yi kwaikwayo da su ga masu su, sannan miyagun ɗabi'u kuma ana nisantar waɗanda ke aikata su, domin ɗabi'a tana naso ne akan mai aikatawa, kamar yadda mai wani littafi yake cewa lallai da yawa anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarin yaktadi, fa in kana dha khairin fa qarinhu tahtadi, wa in kana dha sharrin fajanimhu su'a. Wato mutum kakka tambayi abokinsa, ka dibi yanayin suwa a abokansa. Lalle kowane mutum aboki na ƙwarai to da shi yake shari'a. Idan wannan mutum aboki na ƙwarai ne to za ka ga gaba ɗaya abokansa za ka ga mutanen kirki ne. Idan kuma wannan mutum ba na ƙwarai ba ne, za ka ga abokansa su ma ba mutanen kirki ba ne. Ya ku bayan Allah, daga cikin laifukan da aka aikata yanzu wanda yake yaɗuwa a cikin al'umma shine kayan shaye-shaye. Yana daga cikin alfahasha wadda ta watsu a cikin mafi yawan masu hankali a da, amma yanzu sun koma mahaukata. Za ka ga mutum bisa hanya shina ta shina ɗumumuwa, babu wata rashin lafiya wadda Allah ya sako mai, shi ya jawo maka ne wannan ciwo ya afka ma kansa inda Allah ya hana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yawa za ka ga mutum mai mutunci, yana da matsayi, yana da kima ga al'umma, amma ya kutsa a inda bai kamata ya kutsa ba. Za ka ga gaba ɗaya yana zama tare da ƙananan yara suna kayan shaye-shaye da shi da su. Da yawa dukiya aka sace dukiya sanadiyar hanyar shaye-shaye. Da yawa musiba ta faru a cikin shiya ta abu ko gaba ɗaya aka yi aka yi a jaye musiba ta ƙi jayuwa akan sanadiyar shaye-shaye. Da yawa 'yan adawa bukatocinsu suka biya tsakankanin al'umma saboda shaye-shaye. Da yawa wanda ya waye gari da sahe sai ya waye gari yana cikin hushi, ya hasu a cikin hushi, ba komai ya jawo mai wannan hushi ba har ya afka ga kisa illa shaye-shaye. Da yawa wanda aka yi asiri da shi, aka gana da shi gehe, amma kayan ajuma kuma ya tona wannan asiri sanadiyar shaye-shaye. Ya ku bayan Allah, akan wannan dahi wanda yake kashe al'umma na shaye-shaye, an waye gari rayuka da yawa an sun salwanta, sun jehe, an waye gari babu su. Matasa Da matasa mata sun afka a cikin shaye-shaye, a cikin jibji na afka hankali, a gusar da hankali. Ya ku bayin Allah, da yawa aka ci mutunci ga wanda bai kamata a ci mutunci ba sanadiyar shaye-shaye. Da yawa an sai da rayuwa, an ruɗe ta akan shaye-shaye. Da yawa an samu ɗabi'u waɗanda ba na ƙwarai ba, ba a gane ba, sai ta hanyar shaye-shaye suka bayyana. Kun waye gari da sahe kuna tare da mutum, yana tare da kirki, yana ɗabi'u na ƙwarai, amma kafin marece an ce an bashi wani abu, wannan abin ya ɗauke masa hankali, har an waye gari gaba ɗaya ya je ya afka ma uwarsa, ya yi abin da yake iya jawo masa hushi na duniya da kuma hushi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haɗarin shaye-shaye ya afka ma cikin gidaddaji, ya afka ma wuri unguwa unguwa da titi titi da shiya shiya. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani mahi ƙiyayya da adawa ga musulunci su ne Turawa, su ne kafirai waɗanda suke takaicin musulmi idan sun haga yana sallah. So sun ƙulla wani makirci akan bushewar zuciya da kuma kwankwaɗewar rayuwa da ramewa da sako ciwo mai tsanani wanda yake da wuyan magani. Sun sabkar da shi akan hanyar shaye-shaye ta hanyoyi guda uku. Ko dai na farko, a yi allura ka daɗe kusan kwana 3. Akwai waɗanda 'yan azumi ya ƙarabo suna kiran likitocinsu irin su ruɗaɗɗu su yi musu allurori na kusan kwana 2, kwana 3, suna kwana ba su tashi. Akwai wanda zai tsayawa in ya yi sahur, to sai an yi kusan kila isha'i, isha'in gobe bai tashi ba gaba. Kaga babu azuhur, babu la'asar, babu magariba, sai kusan isha'i, wai kada ya ji yunwa. Akwai wanda ake ba wani magani ya sha, in ya sha na kwana 3 kafin ya hulka. Akwai hanyar allura, akwai hanyar shaƙen abu ta hanci, akwai hanyar kuma tsutsa ta hanyar baki. Sun hito da wata alewa wadda take sanya ɗorowa ga baki na yara, wadda tana da tsinke wannan allura. Matsayinta idan ka sha ƙwara huɗu, matsayin ka sha giya ne. Ƙananan yara yanzu suka zo mu da su, 'yan islamiyoyi da 'yan makarantun yin boko, su ake ba waɗannan abubuwa. Ƙaramin yaro gaga halshe ne yayi ɗorowa, yayi wani yanayi ya canza wannan halshe gaba ɗaya, da za a ƙara masa ƙwara uku ya sake latsata, ya sake tsotsawa, ya kai kusan sau huɗu, to matsayin ya sha giya ne. Za a ƙwaƙwalwa ta canza, za a ga ya shiga wani yanayi. Turawan Misira su suka hito mana da taramol. Wannan taramol ɗin ga gaba ɗaya sai za ana yaƙi da doki, kuma za a je kila zai na Kaduna ko shi su kuɗa ko shi wani abu mai mugun wahala mai nisa, sai a gunta kwara guda, sai a raba ta kashi huɗu, sai a zuma mai ga kasari, sai ya sha. In ya sha zai kama gudu gaba ɗaya har rana ta faɗi bai gaji ba akan wannan guntun da ya tsotsa. Shi da za ka ga mutum ya ɗauko kwara bakwai ya burbuɗe, ya tattamne, ya canye, ya bulbula ruwa. Abin gada gaba ɗaya doki wa ka diba ƙarfin doki, duk da kake da ƙarfi baka ima doki, in ya kabre ka zaka ji ɗaya rabu ka cikin kabari. To amma ka diba ga da doki aka gunta masa shi kwara huɗu, a gunta ta kwara huɗu, a sa mai guda ga kasari ya sha, ka ga ɗaya, ka ga yadda yake ɗunguza gina, ka ga yadda yake kabra gudu yayi kusan kai Kaduna bai tsayawa, sanadiyar ƙwaƙwalwa na ba shi sako ba daidai ba. Shine dan Adamu zai sa kwara huɗu manya gaba ɗaya ya bulbula cikin cikinsa ya kama ci. Allah maɗaukakin sarki yana cewa lallai duk wanda ya kau da kai game da ambaton Ubangiji, wato ya ƙibin abin da manzon Allah ya so da shi, to Allah ya ce za mu kaɗa masa shaidan ya zamo shine jagoransa, kuma shi zai zamo aboki tare da shi. Lallai shaidan da magoya bayansa suna kange mutane akan hanya madaidaiciya, suna zaton aiki ne wanda suke yi na shiryayyu, alhali kuma aiki ne ba na shirya ba. Allah maɗaukakin sarki yake cewa sai idan mutuwa ta zo musu har suka waye gari gaba ɗaya alkiyama za ta kusanto su, sai ya ce wayo mu Allah, ina ma Allah maɗaukakin sarki ya nisanta tsakankaninmu da wannan azaba, tsakankanin bangon gabas da bangon yamma. Sai Allah ya ce tir da abokin da kuka samu ya zama abokin ku a nan duniya, shine shedan, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata. Shedan shine ke zaburar da bawa zuwa ga aikata aiki na sako. Duk wanda ya samu aboki ya zamo shine shedan, kuma da abokai miyagun abokai waɗanda ke zama da shi suna ba shi daga, suna ba shi giya, suna ba shi abubuwa na kayan maye, to sai ya waye gari gaba ɗaya shina ibada Allah ba zai karɓa ba. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cikin hadisi, duk wanda ya sha giya har ta buge shi, to sai yayi kwana 40 yana sallah, Allah baya karɓar sallarsa. To ya za ka ɗauka wannan yanayi idan Allah ya karɓi rayuwarka? Akwai cikin masu shaye-shayen nan wani ya watsa waɗanga ƙwayoyi ga ƙwaƙwalwa, sannan ya ɗauko wasu abubuwa kuma ya sha, sannan ya ɗauko babba jibji ya sha, duk ya biya ruɗe, sai hanjin suka kumburo, sai ya ƙaƙo amai, sai ya bulbula amai ga ƙasa. Musa na cin aman nan ko ɗungawa ba ta yi ba, na Allah ya mata rasuwa.
Ƙaƙo aman da ya yi akan kwayan mayen da ya yi, yana tudda wannan amai. Ita Musa ya kwaɗai, Allah ya sa ajalinta, tana sunsuna abin nan, tana jawo wannan aman ta ci bakinta, nan take gaba ɗaya bata dunguza ba, Allah ya mata rasuwa, nan ta mutu. Saboda bala'in abin da wannan ya sha, yanzu gashi ya amayo shi, amma shi na yasa cikin cikinsa, shi a matsayin abincinsa. Ya ku bayan Allah matasa, ina kira gare ku, ku kiyaye mutuncin ku ta hanyar bada kwakwalen ku ga turawa, domin waɗannan abubuwan da suke zuwa da su suna ba ku kwakwalwa kuna ɗokewa, har kuna zuwa kuna aika sabo, kuna kisa, kuna zina, kuna abubuwan da kwakwalwarku in ta sake ku ba kuma san kun yi ba. To ku san cewa wannan taramol an zo da shi a ƙasar Misira, mafi yawan su masu aiki na likitocinsu da masu aiki na direbobinsu, mafi yawan su 'yan ƙwayoyi ne, 'yan shaye-shaye ne, kuma da shi suka ɗauko suka watso shi a ƙasashen Afirka, har ya kasance ana yaƙin su akan kiyaye mutunci, su ko suna yaƙi akan nakasa kwakwalenku. Ya ku bayan Allah musulmi, ku sani lallai duk abin da ke bugarsuwa haramun ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya game shi, ya ce haramun ne. Duk abin da ke sa ƙwaƙwalwa ta bada sako ba daidai ba, ka cimma tunkiya ka ce mata akarmaka Allahu barka da asuba saboda zaman ka rudadde, to wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buge shi ɓangaren haramun, sannan shan sa kuma yana jawo mu mutane hushin Allah. Ya ku bayan Allah, yan uwana na musulmi, ku sani mafi girman abin da ya kamata dan Adamu ya zabura shine ya yada wannan huɗuba a cikin al'umma, domin mutane sun abuka mashaye-shaye hadda da matan aure. Shaye-shaye ya afku yanzu har an waye gari har da matan aure. Mace za ta yi maka wasu abubuwa ka aza aljannu gare ta, za ta yi ma wasu abubuwa ta yamutsa ma ɗaki ƙurya, ta yi ma wasu abubuwa ta yi ma tsaye kamar mahaukaciya, ka aza aljannu gare ta, sai an kira likitoci an auna ƙwaƙwalwa kuma a cimma ƙwaƙwalwa ba aljannu ba, aro su ta yi haukata wadda ta kirkiro ta hanyar nau'i na shaye-shaye. Allah ya kare al'ummar mu. Ya ku bayan Allah, masu laihuhuka cikin al'umma su ne waɗanda suke afka mazina, amma zinan nan tana ba da saƙo akan ɓangaren abin da shi a ɓangaren shaye-shaye. Wani Iblis ya bayyana ma wani mutum cikin magabata, ya gita masa sabon Allah guda huɗu, ya zaɓi guda, ga shan giya, ga zina, ga yankan jariri, ga shirka. Sai ya ga lalle babu bala'in da ya kai irin shan giya, ya ɗan sauƙi sauƙi, waɗancan bala'uka ne, a ce kisa, a ce zina, a ce shirka, babu abin da ya kai sauƙi sauƙi ga rai. Sai ya ga shan giya. Lokacin da ya sha giya, bai san lokacin da ya afka matar bai zina da ita, bai san lokacin da jaririn da aka kusa gare shi bai kashe shi, sannan yana shirka Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya ku bayan Allah, ku sani lallai karantar da mutane su nisanci shan daga, su nisanci ƙwayoyi, su nisanci shan giya yana cikin aikin alkhairi, kuma yana cikin umarni da aikata alkhairi, yana cikin kuma hani daga miyagun ayyuka. Ina kira ga gwamnati da sauran waɗanda suke da hannu na zagayawa, musamman hukumar NDLEA, su sa ido sosai ga dukkan hanyoyin da ake samun matasa suna zaune suna dunkula wani abu suna miƙawa, a kamo su a yi musu hukunci wanda ya dace da su, domin al'ummar jama'a su samu tarbiyya ta musulunci. A tsare hankalin al'umma, a yi kira ga sashen su game da nisanta zuwa inda ake shan maye, musamman wurin da ya bayyana ga hili, wuri ne gashi nan shi ake saisuwa, in ka zo kuma da shi za a yi ma unhwani. Allah maɗaukakin sarki shina cewa lallai ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani kaɗai giya da caca da bautar gumaka da kuma kibau ɗin nan da jahiliya ke yi, Allah ce waɗannan ƙazamta ne, suna cikin ayyukan shaidan, ku nisance su ko cewa za ku samu babban rabo. Lallai shaidan shina son shi afkar da adawa da gaba tsakankaninku game da shan giya da kuma caca, sannan ya kange ku daga ambaton Allah kuma ya hana ku yin sallah. Shin za ku hannu ku bari? Ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu koma ma Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya yi muna albarka a cikin abin da ya ba Alqur'ani. Allah shi amfanar da mu a cikin ayoyin Alqur'ani da ni da ku. Allah madaukakin sarki ya tunatar da mu akan gaskiya kuma shi aza mu akan biyatta, ya nisanta mu ƙarya kuma ya gwada muna ita, ya samu nisance ta. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al-azim al-jalil yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salati.